Sunana Injiniya Ahmad Rufa Ibrahim Sagagi, kuma ni ne a president na Albaqiya Heritage Foundation. A karatu gaskiya kam yana da muhimmanci, amma ɗaya daga cikin abin da akan ɗan manta a kai shi a kansa shine impact da karatun yake bayarwa. So da dama akan zo a listing an karanta littafi kaza da sauransu. Ni na fi ba da muhimmanci akan gaskiya a ka karanta littafi kaza, to yaya, me ya canja rayuwarka akan wannan karatun da kai bayan wani lokaci ko wani makamancin haka. A mutane da dama da suka yi achieving a rayuwarsu, an fi karanta achievement ɗinsu ba abubuwan da suka karanta ba. Watakila sai ka je ka bibi history ɗinsu da biography nasu, sannan za ga hanyoyin da suka bi, amma ka fi damuwa da achievement ɗinsu da shi ya kai ka zuwa ga cewa ga hanyar da suka bi suka yi karatu. Ba wanda ya achievement yake da wasu achievement bai karatu ba. Na haka yana da kyau a Ibn Rushd ta ba da ƙarfi ga wannan ƙwarai da gaske. In an zauna an yi karatu, ta kila an discussing akan wani littafi, kuma sai a fara tunani, to kuma wannan littafin kai ya aka wani abu ya taɓa rayuwarka da bayan ka karanta wannan littafin ka daina wani abu ne ko ka ƙaru da wani abu? Na sani cewa a cikin mako waɗanda ko kallo kai ko abin ka karanta, za ka ga yana ɗan taɓa ka psychologically da sauransu. Tunanin kai kan canja, abin da kake kakan fasa yi, wanda baka yi kana ƙara yi. Abu na biyu da nan so magana a kai shine da yawan mu mukan iya abubuwa da kanmu, mukan iya bincike. Abin da ba ma iya yi shine abin da waɗanda ba sa iya yi ba sa tare da mu mafi yawa. To akwai ƙungiyar da muke da ita wanda muka taɓa ƙoƙarin yin abin da kamar mentor mentee relationship haka. Yau yana da kyau, misali a wasu mu suna da ƙwarewa akan abin da ya shafi kasuwanci da sauransu. Mutane da dama akan ba da shawara irin a seminar, a zauna a ba mutane takardu, a koyar da su. Wani bayan ya tafi ya bar abin a wannan lokacin, ba zai iya sake bibiya ba. Amma bibiyar, misali an kulla wata alaka, Malam Musbahu, Malam Fafutuka, a Shehu Prof Mudassir, an hada shi da mutum biyu, uku, huɗu, yana bibiya, yana ganin yaya suke abubuwa, yaya suke mistake. Yana da muhimmanci. Ni na ina girmama kuskure na saboda yana taimaka min wajen tsani ne gare ni wajen cin a cimma manufata. Ɗazu, ko in ce yan kwanakin, na kalli wani fim. So ni ba mai yawan kallo bane, musamman a yanzu da an fara tara iyali, abubuwa sun fara yawa, shekaru sun ja. Amma na dai kalli wani fim, kuma abin da ya taba ni a fim din, matar da aka turo a fim din gaskiya ta yi kamanceceniya da ni a abubuwa da yawa. Wannan ce Jennifer Lawrence. A wani fim ta yi Joy, ina ga a Joy ta zo ta yi inventing irin mop din nan. A ba lokaci ne na in sharing experience ina ya ba da wasu abubuwa da na fuskanta, amma dai ina da su abubuwa masu zafi a rayuwa wanda daga nesa za ka ta ba mutane sha'awa, amma abubuwa da yawa ka yi achieving ɗinsu ba ka san yadda ka yi achieving ba. Ni ina da breakthrough a rayuwa, ina da su da yawa da watakila wata ran in an sake wannan zaman za mu yi ƙoƙari a sharing da yawa. To amma dai wannan fim ɗin gaskiya, yanda ta yi persisting akan wani abu da ta fahimta ita kadai, kuma har da ƙarshe jama'a suka karɓa. Canja tunanin ra'ayi na mutane abu ne mai matuƙar wahala. To ka tsaya akan wannan, ka ji cewa ka yadda da kanka, fa iza azamta fatawakkal ala Allah ɗin nan. To ka samun wannan a ƙarfin zuciyar gaskiya abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma yana buƙatar courtship, yana buƙatar a yi tarbiyyar zuciyar mutane da tunaninsu da sauransu. Kuma Ibn Rushd za su iya wannan, za su iya wannan tarbiyyar na tunani, za su iya sama da haka insha Allah. Ina mana fatan alkhairi.